Jama'a, mun fahimta? Akwai ɓangaren mutanen Abdul Jabbar, wadda su kuma dama mutuwar kasko suke so a yi. Mutuwar kasko suke so a yi. Wallahi mu bai dame mu ba, bai shafe mu ba. Wallahi ku saki Abdul Jabbar, ba komi, ba abin da zai taɓa. Ai Abdul Jabbar na shi ma da sauƙi, tun da tsintan hadisan yake yi ya soka. Ga su ɗan gungunan wanda duk hadisan suke yaka, sun taɓa sunnar Annabi? Wallahi ko geza. Shi ma da zai ce wannan hadisin shine ingantacce, wannan bai inganta ba saboda illa kaza, ga nan waɗanda gaba ɗaya hadisan ma suke suka kuma ana fafatawa da su. Kwanan nan na ji ɗan gungu yana zagin uban mai ahalari, ya ce to shi mai ahalarin dan ubansa kafin ya rubuta a ina ya sanya ya ake sallah? Jama'a, mun fahimta? To ‘yan Mai Tatsine ma da suka soki hadisan duka, sun taba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ko gezau. A daidai tafiya, gaskiya ita za ta yi rinjaye a kan ƙarya. Saboda haka idan Abdul Jabbar ake so a cire, a cire Abdul Jabbar.
Shikenan. Sosai ma. Can musu.
A cire Abdul Jabbar. Ba sai an yi wani dungu-dungu ba, ba sai an bi wani lungu da sako ba. Ku cire shi ya tafi abunsa. Ahlus sunna suna nan daram. Ahlus sunna suna nan daram. To ɓangare na uku akwai 'yan Mai Tatsine, tunda kun san sunna ce yanzu suna so su yi alliance da 'yan ɗariƙa da sauran 'yan bidiya. Sunna ce suna so su raɓi 'yan ɗariƙu su mannu a jikinsu. Muna kallon ku, in dai 'yan Mai Tatsine ne, ba mu manta ranar baya ba. Su raɓe ku. Wallahi waɗannan mutane, ko gogewa ta rayuwar duniya mutum ke da shi, ba zai bar waɗannan 'yan Mai Tatsinen su raɓe shi. Ka san yadda suka yi nan? Haka suka ma malamin Alƙur'ani lokacin rikicin Mai Tatsine. Duk inda suka je sai su manni manyan tsangayoyi da alarammomi ma'abuta Alƙur'ani. To tunda su kuma suna ganin waɗannan sun riƙe Ƙur'ani, sai suka raɓe su. Ka bi duk inda aka yi yaƙin Mai Tatsine, tun daga Kano, Borno, Gongola, Gombe, duka inda aka yi yaƙin Mai Tatsine, wallahi waɗanda aka fi yankawa su ne alarammomin tsangaya. Wallahi wallahi, waɗannan malamin Ƙur'ani. To su je su raɓe su. Ai shi ɗaya daga cikin 'yan Mai Tatsinen kullum maganansa wahabiyawa 'yan ta'adda, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Na ce to yanzu duk ta'addancin wahabiyawan nan ba za ka ware rana ɗaya kuma ka mana bayani akan Muhammadu Marwa Mai Tatsine ba? Ai tun da kana magana akan 'yan ta'adda, to sai ka fito ka yi magana akan Muhammadu Marwa Mai Tatsine shi kuma muji, domin shi Muhammadu Marwa Mai Tatsine a hukumance aka yi declaring ɗan ta'adda. Hukuma gwamnati ce kuma ta yaƙe shi. Me yasa a cikin 'yan ta'addan baka kawo Muhammadu Marwa?
Gaskiya ne.
Akwai ɗaya daga cikinsu, wannan ɗan Katsinan, wata ran ya zauna yake cewa suna da yaƙini, suna da tabbas. Ya kira sunansa ba sunan yanka, Muhammadu Marwan nan shine asalin sunan yankan Mai Tatsine. Ya kira sunan ya ce suna da tabbas da yaƙini Malam Muhammadu Marwa zalintarsa aka yi. Muhammadu Marwa ba gwamnati ne ta yaƙe shi. Allah kaɗai ya san adadin sojoji da suka rasa ransu a sanadiyar yaƙin Mai Tatsine. Allah kaɗai ya san adadin 'yan sanda da suka rasa rayuwarsu a sanadiyar yaƙin Mai Tatsine. Allah ya san iya adadin fararen hula da suka rasa rayuwarsu a sanadiyar faɗan da Muhammadu Marwa Mai Tatsine ya asasa. Amma wai yaron nan ya hura makirfon Ya ce suna da yaƙini zaluntarsa aka yi, kuma ya hura mic ɗinsa ya ci gaba da karatunsa. Jama'a, mun fahimta? Ba ma faɗan ɓoyewa ba, Muhammadu Marwan ya kira, wadda shi ne sunan yankan Mai Tatsinan, ya ce zaluntarsa aka yi. Wallahi jihar Kano har yanzu tana da raunin faɗan Mai Tatsina da aka yi wadda bai warke ba. Har yanzu akwai tabo da aka mata a faɗan Mai Tatsine wadda bai warke ba. Wai yau wani ya kira sunan Muhammadu Marwa ya ce zaluntarsa aka yi a bainar jama'a, ina masoya ɗin, ina masu son addinin, ina masu son Kano?
Na'am. Allahu Akbar.
To wai yanzu wai waɗannan 'yan Mai Tatsinan wai su ne suke barbaran 'yan ɗari. Wai iyayen gidansu ne. Iyayen gidansu ne. Akwai wani wanda ya fahimci sunna da zai bi wannan gidajen? Babu. To saboda ya lura a cikinsu ne zai iya ɗiba. Kuma ga ku ga su, inda 'yan Mai Tatsina ne, ga ku ga su. Ai wadda ya ce duk wani littafi ƙarya ne, idan ya taɓa ahalus sunna da sauƙi, amma in ya taɓa ɗan ɗariƙa, ai kai ya taɓa. Wadda ya ce duk wani littafi bayan ƙur'ani ƙarya ne, wallahi ya fi musguna ma ɗan ɗariƙa a kan ɗan ahalus sunna. Sai dai in baka gane yaran ba. Kuma ku ci gaba da tafiya, za ta fito.
Na'am.
To su ma suna ciki. Suna ciki. A zo a titsiye shi. Ai dai titsiyen za mu ga yadda za a yi. Me za a ce ya nuna ɗin? Idan aka yi ƙarfa ƙarfan, ai duniya tana gani. Jama'a, mun fahimta? Ai duniya tana gani duk abin da zai faru. Ina kira malamin ka bar ni in gama faɗan abin da ina kira ina kira ina kira ga 'yan uwa Ahlus sunna, ku ɗauki wannan a matsayin nasara. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Shi yasa muka sa malaccin suna Triumph. Nasara ce, nasara ce. Duk wannan maganar shura da ake nasara ce. Ai mu yanzu an buɗe mana ƙofa, duk wanda yayi wannan katobaran a kai gidan gwamnati, wani ya kai gwamnati ce bai karɓa ba? Insha Allahu kafin su kai na mutum ɗaya wannan katobaran, yanzu daga jiya zuwa yau ina da sama da guda 100 a waya. Na kuma galibi malaman sun ne a nan Kano wadda suke wannan sakin bakin akan Allah da manzon Allah. Saboda kar ku ɗauka in an yi zai wuce, zai wuce. Sannan an buɗe ƙofa, duk wanda ya yi wannan katobaran ku yi filing, ku kai wa gwamna, a kai wa shura, a titsiye shi. Za a gama da abu.